بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا ومولانا محمد أفضل خلق الله أجمعين. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Za ku ga wato wani saƙo mai ban mamaki, mai ƙawatarwa ƙwarai da gaske, wanda yanzu nan, ko in ce tun ajiya da daddare, wannan albushir mai daɗi mai faranta rai yake samu na. Kuma tun ajiya da daddare nake zumuɗi, nake karsashin naga na zantar ma 'yan uwa wannan abu mai daɗi da yake riskana daga gurare daban-daban na sassan duniya, dangane da yadda ake fahimta na sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma fahimtan manhajin sufaye a bisa yadda magabata suka aza shi, da kuma nisanta mazhabin sufaye daga dukkan shubuha da ƙarerayi da ƙage-ƙage wanda wasu mutane suke ƙoƙarin su raɓa masa ko suka raɓa masa, amma Allah Ubangiji ya kawo mu wani zamani wanda Allah Ubangiji yake haska wannan abu a duniya ake fahimta. Kafin na je zuwa ga abin da nake so na isar ma 'yan uwa, wato kalman sunna, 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 wasu mutane sun daɗe suna yaƙan mutane, wanda ake cewa algazwil fikri, yaƙi na tunani da kalman sunna, ahalus sunna, salaf, ahalus sunna, salaf, salafiya da sauransu. Wanda da yawa wani lokaci zaka ga sufi yana tunanin wannan sunna sunna ɗin shi a nisanta shi daga sunnan nan, kuma bai san sunna ɗin shi ne ya cancanci ya ɗauki kalman sunna ya yi ado da ita, kuma a ko'ina ya faɗi cewa shi ne mai kara sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sabila da an mayar da sunnan wani abu na yaƙin tunani da yaƙi na shigarwa mutane da siyasa da sauransu. To abin da yake faruwa, 'yan uwa, a jiya wasu jama'a sun kira ni, ko in ce wani mutum ya kira ni, da ya kira ni a waya ya ce, "Malam, muna bibiyan karatuttukan da ake, kuma muna fahimtar da'awan da ake yi, kuma har ga Allah da'awanku tana ƙawatar da mu sosai sosai, duk da cewa mu ba ɗaya muke da ku ba, mu ahlus sunna ne, amma abubuwan da kuke yi yana ƙawatarwa. Dan yanzu haka wayan da muke yi mun kai mu takwas, kusan a mu takwas ɗin nan mutum biyu ne kawai wanda muka san ba ahlus sunna ba ne, amma dai mutum ɗaya a mutane shida ga baki ɗayansa ahlus sunna ne, mabiya salafiya ne. Amma malam, abin da ya sa muka kira ku, muna jin daɗin da'awan da ake yi da kuma wayar mana da kai da ake yi. Amma malam, wai shin ɗariƙa kan da kuke yi, da cewa da kuke ku 'yan ɗariƙan Tijjaniya ne, ku 'yan ɗariƙan Ƙadiriya, ku 'yan kaza, ku 'yan kaza, wai dan Allah ɗariƙan nan menene yasa ba za a yi musulunci ba kai tsaye kawai sai a ce ana yin ɗariƙa? A'a, wai ɗariƙan nan naku menene ma'anansa? Wani sabon addini ne shehunai suka zo da shi kamar yadda malamanmu suke faɗa mana, ko kwa dai addinin musulunci ne, ko ta ƙungiya ne aka ƙirƙire ta bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin a raba kan al'umman manzan Allah?" Tambayan ya mun daɗi ƙwarai da gaske. Kuma bilhassili za ka ga da yawa, alhamdulillahi, mun gode ma Allah, da ka ga mutum ya kira mu wani lokacin yana zagi, yana tsawa, amma kana lallaba shi, kana lallaba shi, kana lallaba shi, kuma kana shigar masa da maganganu, har ka ga yana fahimtar da'awa, har ka ga yana understanding ainihin abin da ake so a haska masa. Akwai wanda zai kira ka da faɗa, ƙarshe kuma ku rabu da shi yana girmama ka da sauransu. Dama kuma Allah Ubangiji ya ce, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana." In da ka yi da'awa, ka yi hikima, sannan ka yi wa'azi mai kyau. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana faɗi, "Wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, fama yulqaha illa allazina sabaru wama yulqaha illa zu hazzin azim."
Fa imma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. To abin da ya faru, da suka kira ni suka mun wannan tambaya, suka ce, to malam, mu abin da muke so ka fayyace mana shine, wai shin addinin ɗariƙa da aka ƙirƙiro shi bayan manza Allah sallallahu alaihi sallama, menene alaƙansa da musulunci? Sai na ce babban magana. Eh, wato fahimtan ku fahimta ne mai kyau, kuma idan dai har gaskiya kuke nema, shiriya kuke nema, in Allah ya yarda zan ba ku amsa. Amma duk abin da na tambaya, duk abin da kuke ba ku gane ba, ku tambaye ni, insha Allah zan warware muku cikin maganganun da nake yi. Na ce da farko zan dawo muku zuwa ga kalman sunna, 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 sunna. Sunna da ake cewa sunna, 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 yana nufin dukkanin maganganun manzan Allah, aqwalu rasulillah, af'alu rasulillah, taqriratu rasulillah. Maganganun manzan Allah, abubuwan da manzan Allah ya yi umarni da shi, abin da aka yi a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana ba, waɗannan abun su ne ake kiransu da sunna. Na ce ɗariƙa kuma, a ɗariƙa ba ƙungiya ba ce kamar yadda ku kuke tunanin ƙungiya, ko ku aka ɗaura ku akan ma wani addini ne daban, Sheikh Abdulkadir ya ƙirƙira, ko Sheikh Tijjani ya ƙirƙira, ko Sheikh Abul Hasan Shazali ya ƙirƙira. A'a, ba wani sabon ƙirƙirarren abu ba ne. Sai na ɗauko musu dogon bayani har kuɗinsu ya ƙare, na kira su daga baya. Na ce ɗariƙa, Allah Ubangiji da ya turo Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama ya ba shi addinin musulunci, to ya rufe addinin musulunci mataki-mataki, kuma kowa yana isa zuwa ga Allah ne gwargwadon matakin da Allah ya ƙaddara zai isa zuwa ga wannan matakin. Jibrilu ya zo gurin manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, ya zo a sufa na Balarabe, ya ce, ya Rasulallah, akbirni an islam, ya Rasulallah, akbirni an iman, ya Rasulallah, akhbirni an ihsan. Ya annabi, ka bani labari dangane da musulunci. Annabi ya ce masa, al-islamu an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa rasulullah wa tuqima as-sala wa tutiya zakat, har zuwa dai rukunan musulunci guda biyar ɗin nan. Sai ya sake ce, ya Rasulullah, ka bar labari dangane da imani. Ya ce, an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Yace ka sake bani labari dangane da ihsan. Yace al ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To waɗannan abubuwan ƙwaya uku, da al-islamu da al-imanu da al-ihsan, gaba ɗayansu su ne suke tafi akan shari'a gaba ɗayansu. Akwai Islam, musulunci, wanda duk wanda ya ce musulunci, ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, yake yin sallah, ya shigo cikin da'ira na musulunci. A gaba da musulunci akwai wani matsayi sunansa imani. Idan mutum ya je matsayin imani, ya ɗara musulmin da bai je wannan matsayin ba. Kazalika akwai abin da ake ce masa ihsani. Idan mutum ya je muhsini, ya ɗara abin da mumini bai je wannan matakin ba. Na ce to a waɗannan tsare-tsaren koko a waɗannan maratibu ƙwaya uku ne sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ya amsa ma Jibrilu alaihi salam, a nan ne wannan ɗariƙa da kuke ji ana faɗa a nan take. Kuma ba iya sufaye su suka tabbatar da wannan ba, hatta malaman salaf, daga cikinsu akwai Ibnu Taimiyya, ya tabbatar da cewa ɗariƙa yana daga cikin nau'o'in maratibuddin, al-islam, al-iman, al-ihsan. Wanda yake son ya ga bayani akan haka ya duba Al-Furqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitani na Ibnu Taymiyya, ya duba shafi na 96, zai ga yanda Ibnu Taymiyya yayi bayanin al-islamu. Al-islamu shine ash-shari'a, al-imanu shine at-tariqa, al-ihsanu shine al-haqiqa. Mutum ya duba shafi na 96 zai ga wannan bayani. To a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam babu wani jama'a da aka kira su da ɗariƙa, babu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a ce musu ɗariƙan kaza ko ɗariƙan kaza ko babu shi. Haka a zamanin Sayyidina Abubakar babu, a zamanin Sayyidina Umar babu, a zamanin Sayyidina Usmanu babu, Amma dukkan ayyukan da suke cikin ɗariƙa suna nan a zamanin Annabi, shi ya karantar halayen Annabi, ɗabi'un Annabi, ainihin ɗariƙa fa, ainihin ɗariƙa. Ba wai ɗariƙa na masu da'awa mu 'yan ɗariƙa ne wanda suka ɗauki ɗariƙa kawai shine ka je ka zaga maulidi shine ɗariƙa, wannan ba shine ɗariƙa ba. A'a, ayyuka na ɗariƙa na gudun duniya da yawan ibada da yawan salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan istighfari da yawan zikiri da yawan karatun Alƙur'ani, waɗannan duk suna nan a cikin musulunci, a cikin ayyukan manzon Allah, a cikin ayyukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna nan, amma duk ba a kira su da sunan ɗariƙa ba, suna nan a dunkule guri guda. Bayan Sayyidina Rasulullahi ya yi wafati, magabata sun yi wafati da sauransu, zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Sayyidina Abubakar ya yi wafati, Sayyidina Umar, an samu matsaloli wadda munafukai suna ta yawo a tsakani. A zamanin Sayyidina Usmanu ma haka, a zamanin Sayyidina Aliyu ƙungiyoyi suka fito da makamansu da ta'addancinsu. Bayan wafatin Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib, sai ainihin munafukai suka daɗa fito da fiƙoƙinsu da dafinsu na neman su farwa musulunci. Min kulli fajjin amiq suka fito, suka fuskanci musulunci da daga, suka fuskanci musulunci da yaƙi. A nan ne aka samu ƙungiyoyi, alfiraqul islamiyya, a ce waɗannan khawarijawa, waɗannan qadariya, waɗannan murji'a, waɗannan jabariya, waɗannan mu'tazila, haka dai. To a ƙarƙashin wannan aka fitar, magabata suka ga yaya za mu yi mu fitar ma waɗanda da su zo daga baya wani hanya da da su je gurin Allah ba tare da sun faɗa cikin ƙaya da tarko na ahaluz zaigi wa dalali ba. Shine suka fito da ɗariƙun sufaye. Kamar yadda Imamu Malik ya tace hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mazhabansa, kamar yadda Imamu Shafi'i ya tace ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzan Allah ya yi mazhabansa, kamar yadda Imamu Abu Hanifa ya tace maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Ƙur'ani ya yi mazhabansa da maganganun sahabbai magabata. To kazalika ɗariƙun sufaye tatowa aka yi daga cikin Alƙur'ani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya babu wanda ya isa ya ce maka yana yin musulunci babu ɗariƙa, wallahi babu shi duk duniya. Sabiya da idan kai musulmi ne dole kana karanta Alƙur'ani. Alƙur'anin nan da kake karantawa a cikinsa akwai ɗariƙanci. Menene ɗariƙanci? Ina maka maganan abin da ya shafi ƙira'a, ruwaya na ƙira'a. Dole za ka samu mutum yana karantawa ne da Warshu, ko yana karantawa da Hafs, ko yana karantawa da Qalun, ko yana karantawa da Ibnu Kasir, ko yana karanta a cikin ƙira'o'i guda bakwai ɗin nan ko guda 10, dole sai ka samu mutum da ɗaya daga cikin waɗannan ƙira'o'in yake karanta Ƙur'ani. Idan kuwa da ɗaya daga cikin waɗannan ƙira'o'in kake karanta Ƙur'ani, to kasancewa kana bin ɗariƙa a mazhabin karatun Ƙur'ani, kasancewa haka. Idan kuma kana bin ɗaya daga cikin mazhabobi ƙwaya huɗu, imma mazhaban Maliku, imma mazhaban Shafi'i, imma mazhaban Ahmad ibn Hanbal, imma mazhaban Abu Hanifa, to ka tabbatar da cewa kana bin ɗariƙa, ɗariƙa a abin da ya shafi makarantar fiqh. Dole ka tabbatar da cewa kana bin ɗariƙa a abin da ya shafi mazhabi na fiqh. Sabila da mene? A zamanin manzon Allah babu mazhaba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani ƙira'an wani, ƙira'an wani, ƙira'an wani, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an saukar da Alƙur'ani a harafi bakwai. Waɗannan harufa guda bakwai kuwa su ne nau'o'in ƙira'o'in nan, koko guda 10 ƙira'atul ashir. So dole idan dai mutum yana challenging ɗin ɗariƙa akan cewa an ƙirƙiri ɗariƙa ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wallahi dole dai yi challenging na mazahib, dole zai yi challenging na ƙira'at. Shi yasa waɗannan mutane da suke jefa mutane a cikin alma'aziq da cewa wai sunna, suke siyasa da sunan sunnan manzan Allah, suke propaganda da sunan sunnan manzan Allah, da sunan salafiya, idan da a zo a buɗe maka sunnan, a buɗe maka suwaye ahlus sunna, sai kaga waɗannan mutane 'yan yaudara ne, 'yan damfara ne, da gaske 'yan damfara ne. Sabila da ɗan damfara shine wanda zai zo maka da wani abu muzayyaf, wani abu na jabu, ya ruɗe ka da shi akan cewa wannan abun original ne, alhali kuma ba original ba ne. Sunnan manzan Allah original, jama'atu ahli sunna wal jama'a, Waɗannan su ne wanda sinifi guda takwas ya haɗa su. Idan an ce ahlus sunna, akwai ahlus sunna cikin mazhaba, su ne mazahibu ƙwaya hudun nan. Akwai ahlus sunna cikin ƙira'a, su ne ƙira'o'in nan. Akwai ahlus sunna cikin zuhadu sufiya, su ne ɗariƙun nan. To dole mutumin da yake maka jayayya da dole sai ka fito masa da ɗariƙa a zamanin manzan Allah, ka ce masa to ya fito maka da ɗaya daga cikin nau'o'in ƙira'an Warshi ko ƙira'an Hafsa da aka ambace shi da ƙira'an kaza a zamanin manzan Allah, babu. Kazalika babu wani mazhaba sunansa mazhaban wani. Mu duba kalmar mazhaba. Idan an ce mazhaban Malik da ɗariƙan Malik, duk ma'anansu ɗaya. Mazhaba shine matafiya, ɗariƙa shine hanya. Shi Malikun me yasa bai ce mazhaban Annabi Muhammadu ba, sai ya ce mazhaban Malik? Shi Shafi'in me yasa ba a ce mazhaban Shafi'i ba, sai aka ce mazhaban Annabi ba, sai aka ce mazhaban Shafi'i, mazhaban Abu Hanifa? Ya kamata mutane kada ku taimaka ma waɗannan jahilan suna muku wasa da hankalin da Allah ya baku, kuma Allah ya baku wannan hankalin ne domin kuna tadabburi da shi. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi was sahabil musakkari baina. Hatta ayoyin sama Allah ya ce ka saka hankalinka akan su domin ka gane Ubangiji ta hanyar ayatullahi, domin ka gane Ubangiji ta hanyar malakutus samawati. To babu yanda za a yi ka ɗauki wannan hankali mai tsada naka ka miƙa shi a gaban wani safihin mutum yana jan ka yanda ya ga dama, yana maka ƙarya da abin da ya ga dama, kai kuma ka raina ma kanka hankali. Ba shi ya raina maka hankali ba, kai ka raina maka kanka hankali. Wanda ya zo ya ce maka dole sai ka fito masa da ɗariƙa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ce masa to fito min da ƙira'o'in nan da nau'o'in su yanda aka ce Warshu, Hafsu da sauransu, fito min da su a zamanin manzon Allah. Nafi'u mai ƙira'an Warshi tsakaninsa da manzon Allah shekaru ɗaruruwa ne. Nafi' wanda ake ce ƙira'an Warshu an Nafi', manzon Allah shekaru ɗaruruwa ne, amma yana da ƙira'a. To idan waɗannan mazajen sun nakalto daga gurin manzan Allah da ijaza daga wane, daga wane, daga wane, suka nakalto ta daga manzan Allah, meye laifin mai ɗariƙan Tijjaniya dan ya nakalto azkar ɗinsa da musalsalin ruwaya zuwa ga manzan Allah? Azkar ne, azkar ne. Istighfari azkar ne, salatin Annabi azkar ne, la ilaha illallah nan duka waɗannan musulunci ne karantar da su. Sai ka ce ana yin adadi kaza, ana karanta adadi kaza a lokaci kaza. Me laifin wannan? Menene laifin wannan? Kuma me ya mai da wannan kungiyanci? Kungiyanci shine wanda zai zo ya fasa kan musulmi lokacin musulmi kansu yana haɗe. Kungiyanci shine wanda zai raba musulmi suna sallah a guri ɗaya. Kungiyanci shine wanda zai kafirta musulmi kuma bayan musulmi ya ce la ilaha illallah. Wannan shi kungiyanci. Ba abin da ya haɗa ɗariƙa da ƙungiya. Kuma wallahi tallahi na rantse da Allah da Annabi, ba abin da ya haɗa Izala da sunna. Babu lamin qaribin wala min ba'idin. Idan kaga sun amsa sunan ahlus sunna, to shikenan sai dai a shigo da su cikin babban ƙofar da ake ce wanda ya yarda da kalifancin Sidna Abubakar, ya yarda da kalifancin Sidna Umar, ya yarda da kalifancin magabata ƙwaya hudun nan, ya shigo cikin ziri na ahlus sunnatul jama'a. A iya musu rangwame, amma babu wata sunna ƙwaya ɗaya da Izala ta zo ta ɗabbaƙa ta kiyaye wannan sunnan yasa ta cancanci a bambance ta da ɗariƙun sufaye, a ce su ahlus sunna ne, ɗariƙun sufaye ne ahlul bida. Kafin a san da a ƙirƙiri Izala, duk wanda yake da hankali ya san Izala dai a 90s ta zo, a 90s ko a 80s. Kuma kafin Izala ta fito an yi jihadi a Najeriya, an yada musulunci a Najeriya, kuma wanda suka yi jihadi suka yada musuluncin sufaye ne. Sufaye ne. Waɗannan dai da ake ce musu ahlul bida'i, su ɗin dai su suka yada musuluncin a Najeriya. Waɗannan da ake ce musu mushrikai, su suka yada musuluncin a Najeriya. Su suka ba ma iyayenku, iyayenku suna maguzawa, su suka ba su musulunci. Iyayenku suna bautan tsimbirbira, su suka ba su musulunci. Saboda haka haihat wani ya zo ya ce maka shi ahlus sunna ne, ya ce maka a'a ɗan ɗariƙa shi ɗan bid'a ne, sai ka tambaye shi wani sunnan kuka zo da shi wanda kafin ku zo ba a yin wannan sunnan. To idan ka duba a hankalinka sai ka ce wannan sunnan nasu siyasa ce kawai Da kuma mene? Siyasa ce, siyasa ce, ba wani abu ba. Raba kan musulmi ne, ba wani abu ba. Amma idan muka koma za mu san su wane ne Ahlus sunnati wal jama'a na gaskiya. Dan haka abin da zan rufe muku da shi, waɗanda suka kira a waya suka nuna suna jin daɗin da'awan da ake yi, suka nuna kuma suna son a musu ƙarin bayani akan menene yasa aka ƙirƙiri addinin ɗariƙa bayan musulunci. Na fayyace musu alaƙan ɗariƙa da addinin musulunci babu rabuwa na nesa ko na kusa. Musulunci shine ɗariƙa, ɗariƙa shine musulunci. Idan aka kwashe ɗariƙa ma a cikin musulunci, shikenan ba musulunci ma gaba ɗaya. In aka kwashe ɗariƙa, sabila da shi ɗan ɗariƙan da ya zo yana ce maka ni ɗan ɗariƙa ne, ni ɗan ɗariƙa ne, in ka tambaye shi me kake a ɗariƙan, sai ya ce ina hailala, la ilaha illallah, ina istighfari, ina salatin annabi. Waɗannan abun ƙwaya uku kuwa in aka tsame su a cikin musulunci, to babu musulunci, babu musulunci ko kusa. Saboda haka yanzu mun zo wallahi tallahi idan dai rana zai fito, kuma idan dai rana zai fito muna buga numfashi, babu wani ɗan banzan da zai zo ya rikitar da hankalin mutane da ƙaryan sunnan manzan Allah. Wala babu wannan ɗan banzan, babu shi. Ba wani mara kunyan da zai zo ya fito da wani yaudara da damfara da kalman sunna. Idan kana da makogwaro, muna da makogwaro. Idan ka iya karanta larabci, mun iya, ƙila ma mun fi ka iyawa. Idan ka iya karanta Qur'ani da kalkala, mu ma mun iya, ƙila ma mun fi ka iyawa. In kana da mimbarin juma'a, mu ma muna da shi, ƙila ma namu ya fi naka girma. Sabila da haka mun zo zamanin da duk wanda kaga ya zauna a cikin rugun tsumin jahilci ana yaudaransa da sunan sunna, shi ya yarda ma kansa, shi ya miƙa kansa. Shi yasa yanzu gaba ɗaya suka yi saranda. Idan kuka lura da kaga duk sun yi saranda. Maganan yaƙi da sunan wai sunna, sai dai kaga ana maganan kara malamai. Ya da mu yi mu kara albanunmu, ya da a yi mu kara Ibnu Taimiyyan mu, ya da a yi mu kara Sheikh Jafar ɗinmu, shikenan kawai. Amma maganan sunna sun san an yi, an riga an yi walƙiya. Mai neman gaskiya ya gane. Ɗan ruɗu wanda ya zamo muƙallidi, ya zamo kawai shi damuwansa kenan, ɗan gargajiya, ɗan kwaikwayon magabatansa shine ko me magabacinsa ya ce, idan dai wannan abun magabacinsa ne ya ce shi kenan yana kai, sai ya je ya yi ta tafiya a kai. Amma babu wanda zai zo ya keta cikin mutane ya ce mana ɗariƙan Tijjaniya ƙungiya ne ko ƙirƙiranta aka yi. Sai mu ce to idan ƙungiya ne, waye sakataranta? Idan ƙungiya ne, a ina helkwatanta yake? Idan ƙungiya ne, wane ne ma'ajinta? Idan ƙungiya ne, yaushe ta taɓa rabewa har aka zo aka yi sulhunta? Idan ƙungiya ce, yaushe aka karɓo kuɗi aka yi faɗa akan wannan kuɗin? Idan ƙungiya ce, ina 'yan kaza, ina 'yan kaza? Ko ɗaya. Yanda baka isa ka ce mazhaban Imamu Maliki ƙungiya ba ce, haka baka isa ka ce ɗariƙa ƙungiya ba ce. Wallahi, wallahi. Kuma 'yan boko da kuke biye ma waɗannan mutanen suna muku dabo da hankalinku, suna nuna muku wai ga wani sunna nan, wai ɗariƙa gargajiya ne, kun ci amanan iyayenku. Saboda duk ƙasan nan, duk wani babba a ƙasan nan da in ma ba Tijjani, in ma ba ƙadiri, in ma ba Tijjani, in ma ba ƙadiri. Ka zo kana ba da dukiyanka, ka zo kana ƙarfafan wanda yake rushe kakanninka, yake rushe iyayenka, wanda su suka ɗaura ka akan turban da kake, su suka baka tarbiyyan da kake da shi, su suka zamo maka sila na alkhairi. Kuma in an baka Qur'ani da ka rantse iyayenka mutanen kirki ne sabila da nagartan da suke da shi, amma ka zo ka zauna a gindin wanda yake ce musu kafirai, wanda yake ce musu yan bid'a, wanda yake ce musu yan ƙungiya. Wallahi ɗariƙa ba ƙungiya ba ne, izala ce ƙungiya. Ɗariƙa ba ƙungiya bace, salafiya ce ƙungiya. Ɗariƙa ba ƙungiya bace. Waɗannan mutanen da suka watse ɗin, wallahi ‘yan uwa akwai karatun, ku zauna da shirinku, zan muku karatu mai silsila da yawa mai suna sharrin ƙungiya da ƙungiyanci, in fito muku da ainihin yadda mutanen nan suka zamanto cikakkun 'yan ƙungiya kuma suka zamanto cikakkun 'yan bid'a, suka zo suna jingina ma wasu bid'a. Ba su da alaka da sunna lamin qaribin wala min ba'idin, wallahi ba su da shi. Ahlus sunna wal jama'a, ahlus sunna su ne waɗannan malaman musuluncin da su ne sufaye. Sabila da idan ka ce min ɗariƙu ƙungiya ne, sai ka cire min malaman musulunci a kashi 100 na malaman musulunci, a kashi 70 na malaman musulunci, a kashi 100 na malaman musulunci, kashi 70 dukansu 'yan ɗariƙa ne, dukansu sufaye ne.
Hatta Ibnu Taymiyan kan da kake ƙoƙarin ka tare masa fada ta ko ta ina, shi ma Ibnu Taymiyan idan ka koma zaka ga yana intima'i zuwa ga makarantar sufanci. Ka koma ka je ka karanta, ka je ka ɗauko Al'ubudiyya ka karanta, je ka ɗauko littafin babban almajirinsa Madarijus Saliki na Baina Manazili Iyaka na Abudu wa Iyaka Nasta'in na Ibn al-Qayyim ka karanta. Je ka ɗauko fatawansa ka karanta maganganunsa akan maganar sufa. Je ka ɗauko Al-Istiqama na Ibn Taymiyyah ka karanta, zaka ga yana dangana kansa zuwa ga makarantar sufaye. To mun zo zamanin da za mu keta ma 'yan uwa duk wani abin da ya shafi damfaran da ake musu da kalman sunna. Wallahi bara mu bari ba. Ku shirya, zan muku karatu mai suna sharrin ƙungiya da ƙungiyanci. Zan muku tarihin ƙungiyancin da ƙungiyan, kuma zan faɗa muku suwaye 'yan ƙungiyan, kuma za mu karanta sifofin 'yan ƙungiyan tun daga zamanin manzon Allah. Mu zo mu yi muƙaranan sa, mu ga mu ne da mu kamanta da wannan 'yan ƙungiyan, ko kuma waɗannan ɗawagitu ɗin su ne da su kamantu da 'yan ƙungiya. Don haka 'yan uwa, mu sani cewa abinda dan mana summaries na maganganun da muka yi da waɗannan yara, waɗannan wanda suka kira waya, sun kira waya sun ce wallahi sun kira ne domin su ƙalubalance ni, amma kuma sun gamsu, sun fahimci cewa lallai ana musu dabo, lallai ana musu wasa da hankali akan maganan ɗariƙun nan fa. Gaskiya ana musu wasa da hankali. Su sun ɗauka ma ɗariƙa wani addini ne da Tijjani ya ƙirƙira ko Abdulkadir ya ƙirƙira, su haka suka ɗauka. Amma yanzu sun gane cewa ɗariƙa daidai take da mazhaba, ɗariƙa daidai take da abin da ya shafi makarantar ƙira'a na Alƙur'ani ko makarantar hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗariƙa daidai take da wannan. Yanda aka samar da makarantu na mazhaban fiqhu domin a tace hadisan manzon Allah a ba wa mutane shi a dafa a nune su ci shi ba tare da sun san, wato ba tare da sun koma zuwa ga masadar ɗin ba, haka aka fitar da ɗariƙun sufaye don su kai mutum zuwa ga Allah ba tare da sun isa ko sun mamayi gurin da aka ciro musu waɗannan asar ɗin ba. Kaman kai ne na zo na ce maka ka karanta Allahumma a inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika kafa uku bayan sallah. Ka karanta subhanallahi subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wala ilaha illallah 33, wallahu akbar 33. Ka cika da subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar a na 100 din. Na zo na faɗa maka wannan, ban ce maka daga annabi yake ba, kawai ni na faɗa maka, kai ka ce daga wane ka ji, daga wajen wane ka karɓa. To haka ɗariƙun sufaye yake. Abinda Sheikh Tijjani ya ce maka kayi na hailala, Allah ya ce ka yi, annabi ya ce ka yi, ga su cikin hadisan manzon Allah. Abinda Sheikh Abdulkadir ya ce maka kai, Allah ya ce kai, annabi ya ce kai. Kai dai kawai kalli ɗariƙan, kalli manhajin. Idan a ciki akwai wani abin da ka san ya saba ma urfi na addinin musulunci, ya saba ma koyarwar manzon Allah, yi fito na fito da shi, kai barahasa da shi, khalas, shi kenan. Amma ba yanda da a yi malaman da su suka yada musulunci sama da shekara 1000, su suka kawo musulunci ƙasan, ƙila ma iyayenka da yanzu maguzawa ne ku, suka zo suka shigo da ku musulunci, suka yaƙo ku, suka mai da ku musulmai, ka zo ka ce su waɗannan mutanen su ne ‘yan bid'a, sai izalanka da aka ƙirƙire ta shekara 35 da ya shige ita ce sunna. Wannan yaudara ne, wannan yaudara ne. Zan muku karatu mai suna sharrin ƙungiya da ƙungiyanci. Zan muku tarihin ƙungiyanci a musulunci, don kuma faɗa muku sifofin 'yan ƙungiya a musulunci. Zan kuma faɗa muku suwaye suka dace da kai, ba ma na faɗa muku ba, ku da kanku da ku duba suwaye suka dace da wannan sifofin a musulunci, mu ne ko waɗancan mutanen ne. Saboda haka ya kai ɗan uwana, a ɗariƙun sufaye makaranta ne da magabata suka fitar da wannan makarantar, wanda magabata suka fitar da wannan makarantar domin abu sunnan manzon Allah wajen yawan yin zikiri, wajen yawan yin salatin annabi, wajen gudun duniya, wajen riƙe Allah da riƙe malamai da riƙe magabata. Idan an ce maka ɗarikan Tijjani, ba ana nufin Tijjani ake bi ba, ana nufin Sheikh Tijjani shi ya assasa wannan makarantar, makaranta ta ruhi. Idan an ce maka ɗarikan Sheikh Abdul Qadir Jilani, ba ana nufin Abdul Qadir ake bi ba, ana nufin Sheikh Abdul Qadir shi ya assasa wannan makarantar ta ruhi. Kamar yadda idan An ce maka mazhaban Maliku, ba Maliku ake bi ba, a'a, Maliku shine ya assasa wannan makarantar ta fiqihu. To kazalika idan an ce ɗariƙun sufaye, ba ana nufin wasu sabon addinai ba ne ko wasu sabon ƙungiya ba ne da aka fitar da su a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mai neman ya ga yalwa, wanda ɗalibin ilimi ne, yana son ya ga haske mai kyau akan wannan ɓangaren, ya ɗauko Alfarqu Bainal Firaq, ya duba ya ga ƙungiyoyi da yanda ƙungiyoyi suka yi rassa, kai har ma hasashen da malamai suka yi na ƙungiyoyin da Annabi ya ce su 73 da su bayyana a bayansa a cikin musulunci, da a rarrabu 73. Mai Alfarqu Bainal Firaq sai da ya kawo ƙungiyoyin da aka yi hasashen su ne suka zamanto waɗannan ƙungiyoyi ɗin, amma a cikin su babu ɗariƙan sufaye ko ƙwaya ɗaya, kuma babu mazhaba ko ƙwaya ɗaya. Har yanzu mu ɗauko Alfarqu Bainal Firaq na Shahrastani, za mu duba mu ga yanda ya fitar da nau'o'in ƙungiyoyi da aka samu a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A ciki bai taɓa kawo wani daga cikin ɓangaren ɗariƙun sufaye ba. Ɗariƙun sufaye makaranta ce ta ruhi da ba ta da alaƙa da ƙungiya kwata-kwata, lamin qaribin wala min ba'idin. Wanda ya ga dama ya shiga, wanda ya ga dama ya bari, ba dole ba ne. Fama yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Fa imma yanzagannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Insha Allah ku zauna da shirin ku don kawo muku a karatuttukan da ya shafi sharrun ƙungiya da ƙungiyanci da nace zan muku. In Allah ya yarda, karatun zai zo muku nan kusa kusa domin a haska ma 'yan uwa su fahimci suwaye Ahlus sunna kuma suwaye ahlul biɗa, suwane ne suke bin malaman su a makance, suwaye suke bin malaman su ido a buɗe. Dan alhamdulillah, misalin da zan buga ma 'yan uwa daga ƙarshe, wanda daga shi zan rufe wannan maganan, alhamdulillahi, akwai da yawa wanda suke cewa su 'yan ɗariƙa ne, da suka yi wani abu da ya saba ma addinin musulunci, ya saba ma shari'an manzan Allah, mun yi fito na fito da su a duniya, kuma duniya ma ta yi alƙalanci akan haka. Akwai waɗanda ake ce musu wai su 'yan haƙiƙa, mun yi fito na fito da su a duniya, duniya ma ta yi shaidan haka. Akwai wanda ake ce musu wanda suke azarbaɓi, suke sakun baki akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda suke dangana kansu da sufaye, amma mun fito gaban duniya mun nuna su, kuma mun nuna mun barranta daga abin da suke kai. Ko shehi ne daga cikin shehunan da suke dangana kansu da Tijjaniya ya aikata wani abin da ya saba wa Alkur'ani da sunnan manzon Allah, wallahi sai mun bayyana wannan abin kuskure ne a duniya, kuma mun masa nasiha ya bar wannan abin da muke yi. Ko shehi ne daga cikin shehunai, ko shehi ne daga cikin shehunai ya bayyana mana ya zo da wani abin da ya keta alfurman Alkur'ani ko sunnan manzon Allah, to za mu fito mu masa nasiha a duniya, kuma mu nuna wannan abu kuskure ne, kuma mu kira mabiyansa domin su bar wannan abin. Amma abin da zai baka mamaki, ana fito da irin yadda malaman da suke kiran kansu Ahlus sunna, suke kiran kansu salafiya, suke kurakurai a hakkin manzan Allah da hakkin iyalan manzan Allah da hakkin musulunci, amma mutanen nan su babu abin da ba su so kaman wai a taba musu wani magabaci. Nan a kwanan nan na tattauna maudu'in Ja'far, Sheikh Ja'far, da ya ce duk ƙur'ani babu yanda aka ce a so annabi. Na ce to hala wannan malamin bai sani ba ne. Na ce ga gurin da Allah ya ce a so annabi, amma me dai faru? Ba fa zaginsa aka yi ba, ba aibata shi aka yi ba, yanda ka san kuda ko shazumami haka suka taso, yu kun taba mana shehinmu, kun taba mana maulanmu, kun taba mana gwaninmu, kun taba mana waliyi. Sai yanzu ne salafiya suka san akwai waliyai akan Ja'far, amma duk wanda a baya ake ce musu waliyai ne ba su yarda waliyai ba ne. Waɗannan mutane, mai neman shirya Allah ya shirye shi, wanda kuma bata yake nema to shikenan, dama wa man yudillahu falan tajida lahu waliyan murshidan, wanda Allah ya halakar da shi ba za ka sama masa mai shiryarwa ba. Muna roƙon Allah ya ƙara mana son Sidna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai haɗu da ku a karatun a sharrin ƙungiya da ƙungiyanci insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.